To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. To fa ku tsaya ku ga yadda kotu ta yi abin arziki kuma ta yi abin da aka jinjina mata kuma ta yi abin ayaba mata. Hakan ne ya sa kotu ta yanke Sumayya bisa yadda gaskiya ta fito kuma gaskiya ta yi halin nata. Don jin abin da ya sa kotu ta warware zare da abawa kuma ta fahimci waye mai gaskiya a cikinsu, ku kasance tare da mu a cikin tasha mai albarka. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Kilishi ta yi aikin da na sani bisa yadda ta jefa Amira da Zainab a cikin wani hali na ha'ula'i. Hakan ne yasa kotu ta wanke Sumayya fari fes bisa yadda aka bar diddigi kuma aka warware gaskiya, kuma Allah ya tona gaskiya asirin nasu ya tonu. Wannan dalilin ne isa kotu ta ɗau alƙawari za ta yi wa Sumayya wannan abu, kuma ta ce za ta yi wa Kilishi da Amira da Zainab wa'annan hukuncin, saboda an fahimci Sumayya mace ce nan mai haƙuri, kuma an fahimci kotu Sumayya mace ce nan mai tarbiyya kuma wacce ta san me take faɗa kuma ta san iya magana a gaban hukuma. Tun a jawabin da Kilishi ta yi, kotu ta fahimci Kilishi ba ta iya magana ba kuma ba ta da mana, ma'ana ba ta iya zance ba. Tun a nan alƙali ya fara fahimtar akwai wasu rashin gaskiya a ƙasar Kilishi take so ta ɓoye. Da aka nemi su waye za su iya ba da shaida, Sumayya ta faɗi wasu abubuwa, ta ce kar a sake a ba. Sumayya ta ce wa da kotu kar a sake a bawa Amira da Zainab su faɗi wasu abubuwa saboda ta san ba za su faɗi gaskiya ba. Ku tsaya ku ga aikin da ku tsaya kuma ku tsaya ku kalla kuma ku ji aikin da kotu ta yi. Hakan ne sai aka jinjina wa kotu a wannan bidiyo na Labarina, kuma aka sallama wa kotu, aka tabbatar da kotu ita fa kotu ƙarshe ce bisa yadda ta yi aikin ta dabaru, kuma hakan ne sa gaskiya ta fito kuma gaskiya ta yi halin nata. Alƙali ya tambayi Amira wasu hujjoji ƙwaya biyar, ya tambayi Zainab hujjoji ƙwaya shida, haga ƙwaya 11 kenan. A wannan hujjojin ƙwaya 11, a nan gaskiya ta bayyana da kanta kuma gaskiya ta yi halin nata. Hakan ne isa alƙali ce za a hukunta Amira da Zainab da Kilishi saboda ita ce jagaba kuma ita ce uwar tafiya a cikin lalacewar tasu. Sumayya kuwa kotu ta wanke Sumayya har abadan abada da bisa yadda aka kawo shari'a ta ƙarshe a kotun nan ta ƙarshe wacce ake kiranta da kotun ƙoli. Wata doka da alƙalin ya kafa ta a kotu, ya ce ko da an sallami ƙaran nan, ya ce kai ya ƙara jin wani kunji-kunji a cikin gidan sarki, saboda in ya ƙara jin wasu maganganu wanda ba na alkhairi ba ne ba, to fa za a koma gidan jiya. Ma'ana zancen alƙali, za fa Kilishi za ta iya samun kanta a cikin wani mawuyacin hali. Wannan dalilin ne isa Raba Gardama jinjina wa kotu kuma isallama wa kotu bisa yadda kotu ta yi aiki na gaske kuma ta yi aiki na gasken gaske. Hakan ne isa ya jinjina wa kotu bisa yadda ya ga kotu ta yi aikin ta bil haƙƙi da gaskiya, ba a danne wa Sumayya haƙƙinta ba kuma ba a ciwa Sumayya a zarafinta ba, an ba wa Sumayya 'yancinta da magana kuma an warware ta daga cikin zargin da ake yi mata. Alƙali ya ce duk mutumin da iso ya sa wa Sumayya lamba, ma'ana ya ɓata mata suna, to sai dai ya ɓata wa kansa, saboda ta Sumayya mace ce ta gari, sannan kuma Sumayya ya ce wacce ake so a faɗin duniya saboda tana da hankali, sannan kuma tana da tarbiyya, sannan kuma ta iya zama da mijinta, wato Raba Gardama. Aliyu ɗan gidan Alhaji ɗan gaske dama ya faɗi wasu abubuwa a kotu, ya ce dama tabbas ita Sumayya ya san Sumayya ba ta da laifi, kuma Sumayya ba za ta taɓa kashe